Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Nur Jahan, wallafar Mrs. Basakwace. Idan masu sauraron mu kuna tare da ni, mun tsaya ne a inda Mu'ad yake da niyyar zuwa neman yaran nan a makarantarsu domin ya ba su wayarsu. A yayin da kuma can ɓangaren Alhaji suke cike da yarinyar nan da suke nema. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibiyi shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Fita ya je ya yi sallah, da yake ƙarfe 2 saura suke sallah a masallacin unguwarsu, haka ya kama hanyar Sabon Kawo. Da ƙafa, ga rana, ga yunwa, ga nisan da ke tsakaninsu. Ko da ya isa bakin gate ɗin makarantar ya jigata sosai, sannan har an tashi da ɗalibai tsiraru kawai suke saura. Sallama ya ma mai gadin, ya amsa, suka gaisa kafin ya ce, "Don Allah tambaya nake yi." Ya ce, "Amin, dama Allah ya sa na sani." Ya ce, "Dama wasu yara nike nema, farare tas masu kama da Larabawa." Mai gadin ya yi shiru yana tunanin wasu yara kenan, don farare masu ruwan Larabawa suna da yawa a makarantar, kafin ya dube shi ya ce, "Ɗan nan ai yara da yawa farare, baka ma san sunansu ba, suna da yawa, baka san sunan waɗanda kake nema ba ne?" Ya ce, "Wallahi baba, ban san sunansu ba, jiya suka yadda abu ne." Ya ce, "To wallahi ban gane su ba, kuma a nan makarantar suke?" Ya ce, "Eh, sai dai kuma in sun wuce ne, tun da na ga an tashe su." Ya ce, "Haka ne, sai dai gobe ka dawo." Ya ce, "To shikenan baba, ba damuwa, Allah ya kai mu." Sallama ya yi masa ya wuce. Ƙara miƙe ƙafa ya yi har gida su Nur ko ana zuwa gida aka cire kaya aka faɗa toilet aka yi wanka. Fitowa suka yi suka yi lunch. Bayan sun gama ta dube Inna ta ce, "Inna, ina so mu koma unguwar talakawa saboda tsaro, ina ji a jikina a nan za a iya gano mu." Saurin ɗagowa Inna ta yi tana kallonta kafin ta fara magana. Haka Inna ta fara yi mata magana da cewa, "Ko menene dalilin ki na cewa mu canja gida kuma?" Ta ce, "Eh Inna, kwana biyu ban yarda da wannan unguwar ba ne." Ta ce, "To wane unguwa za mu koma?" Shiru tai tana nazari, ta ce, "Ko kallon unguwar Dosa ko Kawo ko Badarawa." Ta ce, "Hakan ya yi, ki ma amintaccen mai gadi magana ya je ya samo mana gida." Ta ce, "To Inna." Miƙewa ta ta fita ɗakin mai gadi ta nufa, ta yi sallama, ansawa ya yana fitowa ya ce, "A'a Hajiya, ke ce da kanki, maimakon ki aiko na zo uwar ɗaki na?" Murmushi ta ita ce, "Baba kenan, zuwa da kai ya fi saƙo." Ya ce, "To Hajiya ta." Ta ce, "Baba, ina so ka zo ka je unguwan talakawa ka samo mana ɗan gida madaidaici, za mu koma ne." Baba mai gadi ya washe hauru ya ce, "A'a Hajiya, aure zaki mun ne? Da kokin kyauta." Dariya ta ce, "Baba, akwai ka da barkwanci wallahi, me za ka yi da aure a yanzu?" Murmushi yayi ya ce, "'Yata, ai baki sani ba, in har mutum ya mutu ba aure, to kafin a rufe shi sai an ɗaura masa aure da jikarsa, in bai da jika a ɗaura masa aure da taɓarya. Kin ga duk garin nan ban da ɗa ko jika, sai dai amin da taɓaryar kenan ko?" Mugun dariya ya kama ta har tana durƙusawa a ƙasa tana hawaye. Tsayawa yana kallonta, me abin dariya a maganarsa? Sai da ta mai isarta kafin ta tsagaita. Ta ce, "Baba, a wane gari ne hakan ke faruwa?" Ya ce, "Ƙauyenmu fa can ƙasar Nijar." Ta ce, "Yayi, ni dai bari in aiko ma Nadir da kuɗin mashin dan na biya ka, za mu kai jibi baki ba kai shiru ba muna wannan zancen." Murmushi ya ce, "Da girman kujerarki Hajiya ta." Murmushi ta ta wuce ciki ɗakinta ta nufa ta ɗauko kuɗi ta ba Nadir ya kai masa. Zama ta tana ba su Inna labarin yadda suka yi da baba mai gadi. Ma'ad ko ya je gida ya iske jikin mahaifiyarsu ya ƙara tsanani. Ta rasa yadda za su yi, aron kuɗi ya yi a wannan shago a unguwarsu ya samo abin hawa suka sa ta suka nufi asibiti. Almansur suka je, aka ce ba za a taɓa ta ba sai sun ba da wani abu. Haka ya fita asibitin bai san inda zai fara takawa ba. Gida ya koma yana tunanin mafita, dole ya kwashe takardun gidan ya fita neman wanda zai siya. Ma'ad ya yi yawo har ya gaji gun dillalai amma Da sun zo sun gani sai su yi tayin wulaƙanci. Daga ƙarshe samun waje ya rabka tagumi yana tunanin ina mafita. Na san masu sauraron mu za su so su san wane ne Ma'ad, sannan kuma me yasa suka faɗa wannan mawuyacin halin. Ma'ad ɗa ne ga fitaccen ɗan kasuwan nan Alhaji Mu'azzam mai shinkafa. Mahaifinsu shahararren mai kuɗi ne a lokacin rayuwar shi. Asalinsa haifaffen garin Ƙauren Namoda ne na jihar Zamfara. Kasuwanci ya kawo shi Kaduna, haka mahaifiyarsu mai suna Murjanatu. Duk 'yan gari ɗaya ne. A lokacin da mahaifinsu yake a raye sun cikin gata sosai da kwanciyar hankali. A kullum gidan Alhaji Mu'azzam bai rabo da jama'a, kullum cike yake saboda da alherin shi da na matar shi. A kwana 2 ake tuƙa buhun masara da lafiyayyen miya a raba gida-gida, almajirai ko har layi suke. Kullum safe da rana da dare abinci bai yankewa a gidan. Gidan shi yana tsakiyar talakawa ne, sam bai da sha'awar zama cikin masu kuɗi. Har abokanansa suna masa gori, sai dai ya ce arziki lokaci ne, bai san ko zai dawo wama da shi ba, ko wata rana zai tashi babu. Ya fi so yaran shi su rinƙa cuɗanya da 'ya'yan talakawa don su san meye rayuwa. 'Ya'yan shi sun taso da tarbiyya ingantacce wanda suka samo shi daga wajen iyayensu. Sun yi makaranta boko da islamiyya, don Ma'ad har masters degree sai da ya yi a harkan kasuwanci. Munayya kuwa HND ta tsaya. Ranar da ba za ta ɓace musu ba a rayuwa ita ce wata rana mahaifinsu ya musu sallama da niyyar zai je Gusau ɗaurin auren ɗan abokin shi. A hanyarsa ta tafiya har ya wuce Funtuwa, masu garkuwa da mutane suka kama shi. Hajiya Murja na zaune ta gama ba masu aiki umarni abin da za su dafa. Ta dawo ta zauna kenan wayarta ta yi ƙara. Da ta duba ta ga baƙon namba, da kamar ba za ta ɗauka ba. Sai wata zuciyar ta ce ta ɗauka. Ɗauka ta yi ta kara a kunnenta, ba sallama. Ba ansa sallama ba, illa aka ce mata an kama mijinta kuma ana son kuɗi zunzurutu tun har naira miliyan 150. Ba ƙaramin gigita ta yi ba. Ta fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawai take nanatawa, bata san sanda wayar ya suɓuce hannunta ba. Ya faɗi daidai lokacin da Ma'ad suka shigo falon shi da Munayya. Ita kuma ta tafi za ta faɗi lu, da sauri suka taro ta. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, suna tambaya lafiya. Da ƙyar ta buɗe baki ta faɗa musu abin da ke faruwa. Iyakar kaɗuwa sun kaɗu, Munayya wani gigitaccen ƙara ta saki. Hakan ya sanadiyar jawo hankalin 'yan aikin gidan da masu zuwa in an gama a ba su su tafi. Falon ya cika danƙam, kowa na tambayan ko Alhaji ne ya mutu. Ma'ad ya faɗa musu abin da ke faruwa. Duk sun kaɗu, masu kuka na yi, masu addu'a na yi. Ma'ad ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya ɗau takardun gidan da na ƙadarorin su ya je banki ya sa hannu a kuɗaɗen babansu na banki ya fiddo su. Zuwa shagunan baban ya yi ya faɗa ma ma'aikatan shi komai akan abin da ke faruwa. Ya tattaro komai da kuɗaɗen shinkafarsu ya ba da jingina ya ga abokin kasuwancin baban nasu da ya kai na miliyan 20. Haka ya zama kamar mahaukaci, ba shi can ba shi can. Da ƙyar aka siya gidansu miliyan 7, kamfanin shinkafansu kuwa shi ya yi miliyan 10, ya haɗa da motocinsu, amma duk da haka kuɗin ba su cika ba. Tun da tayin wulaƙanci ake musu don an ga suna gaggawa ne neman kuɗi suke. Sanda ya dawo gida kowa jungun-jungun ya iske su kamar gidan mutuwa, daga Munayya sai mamansu sai 'yan aikin gidan jiya, amma gidan cike yake da 'yan alfarma. Murmushi ya ce, "Umma, ku yi haƙuri, na yi gaban kaina ban sanar muku ba. Ina amfanin dukiyar da ya tara in dai ba za a fiddo shi da su ba. Na sai da komi namu, Allah zai rufa mana asiri, fata na mahaifinmu ya dawo cikin ƙoshin lafiya mu rinƙa ganin sa ko bai da komai." Kukan Umma ne ya tsananta ya sa shi yin shi cikin muryan kuka ta ce, "Ma'ad, kuɗi bai da amfani tunda ba zai samo mana kwanciyar hankali ba. Ka duba yau kaɗai, amma ina tarin mutanen da suke cika gidan nan yau kaɗai sun guje mu. Allah ya maka albarka da kai da ƙanwarka Ma'ad." Amin. Kowa na falon ya amsa da shi. Ya ce, "Sun ƙara kira kuwa?" Ta ce, "Eh, sun ce in ya wuce gobe kashe shi za su yi, kuma kar mu sake mu faɗa ma 'yan sanda."
Ya ce, "Ta Allah ba tasu ba, Allah ya ƙara rufa mana asiri." Washe gari kira suka yi suka tambaya an samu kuɗin ko su kashe shi, aka ce musu an samu. Kwatancen inda za a kai suka yi musu. Tun daga inda Mu'ad ya fito gida ake bin sa, duk inda ya tsaya sai an kira an faɗa masa, har ya kai inda suka ce ya aje. Umartar shi suka yi da ya juya ya tafi, za su kawo shi har gida. Tafiya ya yi ya kai kwanan layinsu, suka kira suka ce a ƙofar gidansu akwai wata moto, ya duba bayan but zai gan shi a ciki. Da saurin shi ya ƙarasa, bai buɗe ba sai da ya kira Umma ta fito jiki na rawa. Suka kira suka ce suka buɗe, abin da suka gani ba ƙaramin gigita tunaninsu ya yi ba. An daddatsa shi, sun yanka shi gunduwa-gunduwa. Umma wani ƙara ta saki ta yanke jiki ta faɗi. Duk ɗaurin dauriyan Mu'ad sai da ya fashe da kuka. Mutanen unguwar kuka kowa yake, maza da mata, yara da manya, kowa na alhinin abin da ya faru. Wanka aka masa aka kai shi gidansa na gaskiya. Ya yi jama'a ba kaɗan ba. Umma ko tun daga lokacin bata ƙara lafiya ba, tana kwance kamar mutum mutumi, rai kawai mutuwa kawai. A cikin kuɗin ya je ya samo musu madaidaicin gida ya saya musu, suka tattara suka koma da canjin ya sallami 'yan aikin gidan. Rayuwa ta yi musu ƙunci, wayanda suka taimaka a baya sun guje su, abokanan mahaifinsu sun guje su, 'yan uwansu sun guje su, wanda ya ba jinginan shinkafa da ya je da buƙatar shi na ya zama yaron shagon shi ya rinƙa biyan shi suna samun na abinci, cewa ya sam bai san da maganan ba, sai da ya biya shi kuɗin shi ya ansa shagonsu. Rayuwa ta musu ƙunci, ga Umma kwance ba lafiya, sai a kwantar a tayar. Komi mata ake yi, ga ƙwayan hatsi gagararsu take. Baba Indomi musu girki ne wata rana ma Baba Indo mai musu girki wata rana ma take kawo musu ziyara, ta ga halin da suke ciki ta tausaya musu. Ce ma Mu'ad ta yi in zai iya za ta ma yaronta magana, yana da wajen wanke moto, sai ya je ya rinƙa yi yana samo musu kuɗi su rinƙa ci. Hakan ko ta faru, ya fara zuwa da ƙafa, duk da akwai nisa bai damuwa. Haka yake zuwa kullum ya dawo da 'yan kuɗin suke ci su sha su wanke sutura, gashi suturansu duk ta koɗe saboda wanki. Yanzu tsawon shekara 2 kenan babu wani canji. To jama'a, kuna da jin rayuwa, shi yasa 'yar uwa in zaki taimako kai saboda Allah ba don wani abu ba, wanda ka taimaka ba shi ke taimakon ka ba, wani can daban ke taimakon ka. Allah ya sa mu dace. Firgigit ya yi sanadiyya taɓa shi da aka iya dawo daga duniyar tunanin da yake ciki. Ya ce, "Bawan Allah, me ya zafi haka na kai minti 10 ina sallama baka ji ba?" Murmushin yaƙe ya yi ya ce, "Ba komi wallahi baba." Ya ce, "To shikenan, tunda ka ce ba komai har dai har da wallahinka ba zan ma dole ba. Don Allah tambaya nake, ina zan samu dillalai na gida nake so na siya?" Murmushi ya ce, "Mu je gidanmu, dama neman mai siya nake yi." Bin shi ya yi har unguwarsu da ƙafa, har cikin gidan suka shiga. Duk da gidan talauci ne amma gyararre ne tsaf yake a share tsakiya ko ina ya yi a gidan, sai dai ƙofofin kwano ne, ya san Hajiya za ta canza masa sabuwa. Murmushi ya yi ya ce, "Gaskiya ya yi gidan nan, ka zo mu je inda Hajiya ku yi ciniki ta baka kuɗin." Bai yi tunanin komi ba ya bi shi suka hau agwagwa da buje har unguwar su Nur. A bakin gate ya aje su ya biya. Buɗe ƙaramin ƙofar ya yi da ya kulle su suka shiga, ya ce ya jira shi a kan benci bari ya ma Hajiya magana. Zama ya yi shi koyan ya nufi cikin gidan. Suna zaune suna kallo ya shigo da sallama, ansawa suka ya gaida inna ya ce, "Hajiya, mun samu fa, daidai zamana na zaɓo gaskiya, kina ji da ni, ga aure ga gida." Dariya ta yi ta ce, "Baba baka gajiya da zolaya." Ya ce, "Hajiya ta Allah ya sa kawai zance ke dai iyayenki, ki shiga ki ɗebo kuɗi yana waje." Nur ta gwalo ido ta ce, "Baba, ka taɓa ganin an yi cinikin biri a sama?" Dariya ya ce, "Ai idona naki ne." Ɗaukan hijab ɗinta ta ce, "Mu je na gan shi mu yi magana, sai na je na gani da kaina."
Fita suka yana ta zuba mata surutu har suka kai inda Mu'ad ke zaune. Kansa a ƙasa, gabansa sai faɗi yake, ya ce, "Ɗana, Hajiya fa?" Ga Hajiya ta zo. Ɗagowar da zai suka ido biyu da mamaki kowannensu yake kallon juna, daga Mu'ad ɗin har Nur ɗin dukkansu sun ji tsoron ganin juna. Baba mai gadi sai nuna shi ta fara yi da yatsanta kafin ta ce, "Ɓarawon waya, har gida kana sata ashe?" Baba mai gadi ya ce, "Ɓarawo kuma, Hajiya?" Bai yi magana ba illa ciro wayar da ya yi a aljihun shi ya miƙa mata ya ce, "Ni dai Hajiya ki yi haƙuri, ba da niyyar sata na ɗauka ba. Sannan mutuwa ta yi ba caji, gidanmu babu wutan NEPA, kuɗin abinci muke nema ba na wuta ba. Ni duk ma ba wannan ba, don Allah ki ma mai gidan nan magana, ga takaddun gidan ya ban ko nawa ne, 50,000 nake buƙata. Mahaifiyarmu na kwance ba lafiya, rai a hannun Allah. Gashi likita ya ce ba zai taɓa ta ba sai an ba shi rabi." Daga Nur har mai gadi sun tausaya masa tun da ya fara magana zuciyar Nur ta karye. Cikin sanyin murya ta ce, "Me yasa baka sai da wayar hannunka ba ka biya mata kuɗin asibiti?" Murmushin yaƙe yayi ya ce, "Ta ya zan sai da abin da ba nawa ba? In na yi haka yau da muka haɗu da wani ido zan kalle ki? Kamar yadda magana ki ta fari aka na ita ce kalmar ɓarawo. Yau da na sai da wayar nan ya tabbata sunana kenan ɓarawo." Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, rashin fahimta ne da kuma ƙarancin gaskiya ga mutanen wannan lokacin da suka yi yawa. Ka biyo ni ciki Baba, kullo gate ɗin, kai ma ka zo." Binta ya tana gaba yana baya har tsakiyar falon. Inna ta dube ta, ta dube shi da mamaki ta ce, "Wannan fa?" Murmushi ta tana gwada masa wajen zama. Maimakon ya zauna kan kushin ya zauna ƙasa, gaida Inna yayi ta amsa. Ba yabo ba fallasa Nur ta yi mata bayanin shi kafin ta ce, "Zan baka kuɗi aro. Ka kai mahaifiyarka asibiti, bayan ta ji sauƙi sai ka zo ka biya ni abuna." Girgiza kai yayi ya ce, "Ban san aro, don in kin bani aro ban san inda zan samu ba. Ga takardun gidanmu, ki ban ko nawa ne." Inna ce ta gyaran murya ta ce, "Haka ne, da gaskiyan shi. Ki ansa takardun gidan ki bashi kuɗin, Nur." Duban Nadira ta yi ta ce, "Nadira, je ɗaki na ki ɗauko 500 ki sa a leda ki kawo masa." Ta ce, "Okay aunty." Miƙewa ta ta nufi ɗakin Nur. Shi ko mamaki yake yadda yarinya ƙarama 'yar secondary school take da kuɗi. Ita kuwa wannan dattijuwar waye ita a wajensu? Saurin kau da tunani ya yi saboda meye ruwan shi da tunaninsu. Nadira ta dawo da baƙin leda ta duka har ƙasa ta miƙa masa. Shi ma miƙa mata takaddun gidan yayi da wayarta. Takaddun gidan kawai ta ansa ta ce, "Ka je da shi, na baka duniya da lahira. Pin number kuma Nur Jahan ne." Ya ce, "A'a, ba zan ansa ba, ki bar abinki." Inna ta ce, "Ka raina kenan?" Ya ce, "A'a." Da ƙyar ya amsa ya tafi yana godiya. Keke Napep ya hau har bakin asibitin. Su Inna ko sai yaban halin shi yake. Nadira ta ce, "Anti, wannan ya kamata mu sa." Kallon da ta mata ne ya sa ta yin shiru. Biyan Napep ɗin ya shiga asibitin daidai lokacin da Munayya ta ƙwalla wani uban ƙara. Da gudu ya ƙarasa inda take zaune rungume da Umma a jikinta. Abin da ya gani ba ƙaramin gigita shi yayi ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suwa YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kai a cikin wannan littafi. Shin mahaifiyar tashi za ta samu lafiya ko za a samu damar duba ta? Sannan kuma a kan me za a sa shi kamar yadda Nadira take gaya ma 'yar uwarta? Ku biyo mu. Kuma ina wancan alhajin mai ƙoƙarin neman yarinyar nan, kuma wace ce ita? Wace ce Nur Jahan ma, kuma ina iyayensu? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu taku a kullum a Autar Soyayya. Muna godiya da ƙauna.